طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين، ونحمدك اللهم على كل حال. ‘Yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, barkamu da sake saduwa a wannan guri mai albarka, masallacin yan izala na Ajumawa, wanda yau muke 13 ga watan Ramadan, wata mai alfarma, wata mai albarka, wanda muka saba zama daidai wannan lokaci a wannan guri mai albarka don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na iyaye mata, wanda yau ɗin kuma karatunmu zai tashi, ina jin aya uku suka rage mana ne ko huɗu? To, a ƙarshe-ƙarshen Suratul Rahman, wanda muke fatan kammala ta mu shiga cikin Suratul Waqi'a. Allah ta'ala ya mana jagora, ya sa mana albarka cikin dukkan abin da za mu karanta, ya ba mu ikon mu karanta daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر واستبرق، متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan ba mu manta ba, muna ci gaba da bayanin abin da Allah ta'ala ya tanada a aljanna na ni'imomi. To wannan ma ayar ɗaya ce daga cikin silsilar waɗannan bayanai na me na abin da Allah ta'ala ya ajiye a aljanna na ni'imomi. Ya ce matayen nan da Allah ta'ala ya ajiye a aljanna, horun mata ne na horul ain, haka ake fice musu. Maqsuratun fil qiyam, waɗanda suke ababen takaitawa gani da Allah ta'ala ya ajiye su a cikin wata hema. In aka ce hema, wani tsararren guri da aka yi shi kamar gida hakan nan. Ina fata an gane. To suna nan a nan gurin, ba su san kowa ba sai mijinsu. Wannan ita ce rahamar, ita ce ni'imar. Ba su san kowa ba sai mijinsu. Ba su taɓa ganin kowa ba sai mijinsu. Kun gane? Ba su san darajar kowa ba sai ta mijinsu. Ka san yadda za a iya baka mata, kana nan kana zaune da ita, kai ne miji mai kawo cefane, kai ne miji mai sayo duk abin da babu, amma wacce take control ɗinta, take jin maganarta, wata ƴar tsohuwa ce a gefe, ko wata tsohuwar kakata. In ta ce kar ta yi, da maganarta ta sani. In ta ce ta yi, maganarta ta sani. In ta ce kaza, duk abin da ta faɗa wannan tsohuwar ita take juya yarinyar. Kai kuma da kake zaune da ita baka isa ka juya ta ba. To su matayen aljanna, kai ne kake komai nasu 100% a hannunka yake. Kai waɗansu ma fa dan lalacewa, ba wata ƴar tsohuwar kakarta ba, ƙawarta ce ma a gefe take juya ta. Wallahi in ƙawarta ce a yi haka za a yi, in ƙawarta ce kar a yi, ta bar abin kenan. In ƙawarta ce mi yi, komai sharrin abin sai sun yi. Kun gane maganar? To su waɗannan ababen takaitawa gani ne, ba su san kowa ba sai wa? Sai mijinsu. Ba sa karɓar umarni a hannun kowa sai a hannun mijinsu. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban.
Da wace ni'ima ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke ƙaryatawa, ya ku mutane da aljanu? Allah ta'ala ya ce mana lam yatmishunna, kuma babu wanda ya taɓa shafar su, insun qablahum, wani mutum kafin mazansu, wala janin, ko kuma wani aljani. Wannan bayani ya gabata akan wannan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban? Da wace ni'ima ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? Allah ta'ala ya ce muttaki'ina, kaga su yan aljanna suna nan a kishingide, ala rafrafin khudur, akan wani abin zama wanda yake kore. Kun san kore yana daga cikin launi mai kyau, launin ado. Kun gane? To suna zaune akan wata karaga, wani mazauni, kun gane, wanda yake kore, kuma suna kishingide. Duk inda kika ji kishingida, zama ne na kwanciyar hankali, zama ne na hutawa. Kun gane? Zama ne na nutsuwa. Ina fata an gane. Haka Allah ta'ala ya ce mana sannan wa abu ƙariyin hisan. Abubuwan da Allah ina dan so ga inda gurin karatun yake. Na'am, suna nan akan me? Akan rafraf. Sai malam ya ce ai shi wannan rafrafin din, wannan gurin zama din, zaki iya cewa kujera, zaki iya cewa gado, zaki iya cewa karaga. Kun gane maganar? Allah ta'ala ya siffanta ta da cewa wani abu ne kore, ya faɗa mana launinsa. Sai ya ce, Imam Ibn Kasir sai ya ce wannan rafraf ɗin da ake nufi, ai ana nufin shay'un istawa alaihi sahibu, wani abu wanda in ka hau kai zaka daidaita, kai baka takura ba ta fuskar abin yayi kaɗan, sannan kuma ba fangame mai ba ne ba da ba zai kyan gani ba, bal inna ma wani abu ne wanda mutum zai iya daidaita a kansa ya biya masa buƙata ta fuskar kishingida ɗin. Kun gane maganar? Ya kuma cewa ai istawa alaihi wali, wani abin zama ne wanda masu shugabanci, shugabanni, sarakai suke daidaita a kansa, ma'ana suke zama a kai. Kun gane maganar? Kamar ki ce kujera irin ta sarakuna masu alfarma, shine me? Shine wannan rafrafin din. An gane wannan rafrafin din. Sai Ubangiji ta'ala ya ce shi kuwa bayan wannan abin zaman da suke ciki, to kuma wa abu ƙariyin, da wani tufafi wanda aka yi wa wani irin zane da baki taɓa ganin irinsa ba. Kun gane? Hisanun, wanda yake mai kyan gaske. Kun gane? Wa abu ƙariyin, da wani tufafi wanda yake mai zane-zane, wanda aka yi masa ƙawa ta musamman, wanda yake hisan, kyawawan gaske. Ma'ana yan aljanna za su samu kansu ga gurin zama na alfarma, ga kuma wani tufafi na alfarma wanda ba yanda za a iya siffanta miki shi yanzu, sai dai a kwatanta. Allahu akbar. Sai Allah ta'ala ya ce me? Ka karanta aya gaba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban? Da wace ni'ima ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa, ya ku ƴan adam da aljanu? Sai Allah ta'ala ya ce tabarakasma rabbuka, girman sunan Ubangijinka ya ɗaukaka. Ubangiji ta'ala shine zul jalal, ma'abocin girma, wal ikram, da girmama girmami. Sai Allah ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها خاذبة خافضة رافعة.
To ga nan. Wannan waccan ayat da muka karanta ita ce ƙarshen suratul Rahman. Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga cikin suratul Waqi'a. Wannan suratul Waqi'a din, wasu malamai suka ce sura ce Makkiya. Tana da ayoyi har guda 77. Za mu karanta su ɗaya bayan ɗaya don jin saƙon da yake cikinsu. Amma dai ita surar ta mai da kai ne wajen yi mana bayanin alkiyama da kuma bayan alkiyama ɗin abin da Allah ta'ala zai wa bayansa na hisabi, waɗansu su tafi aljanna, waɗansu su tafi wuta. Balma ayar da ya buɗe da ita magana ce ka cokan akan alkiyama ɗin. Allah ta'ala ya ce iza waqa'atil waqi'a. Allahu akbar. Allah ya ce idan mai afkuwa ta abu. Menene ma'anar mai afkuwa ta abu? Zancen nan da ake na wannan rana, an daɗe ana ta karantawa a littattafai, an daɗe ana ta labari, an daɗe ana ta hikaya, duka akan wata rana. To Allah ya ce idan wannan ranar ta zo, mai afkuwa idan ta abu. Kun gane? Allah ta'ala ya ce al'amarin ya wuce yadda duk mutum yake tsammani. Laisa liwaqa'atiha kaziba. Babu wani wanda ya isa, babu wata rai wacce ta isa ta ƙaryata dangane da afkuwa alƙiyama. A'a, yau abin da yake na labari ko bai zo ba, ko a wani guri yake, ai shi ake iya cewa wannan abu ƙarya ne. To abu ya zo ido da ido, ko ba gane ba ne? Babu zancen ƙaryatawa. Babu wata rai wacce za ta ƙaryata wannan alƙiyama ɗin idan ta zo. Saboda me? Allah ta'ala ya ce khafidatur rafi'a, saboda rana ce wacce take ƙasƙantar da waɗansu mutane, kuma rana ce da take ɗaukaka waɗansu mutane. Akwai mutanen da sai ranar ta zo za a gane ashe ba komai ba ne ba a gurin Allah. Kun gane maganar? Akwai mutanen da sai ranar ta zo za a gane ashe su kan masu matsayi ne a gurin Allah. Akwai mutumin da a nan a duniya ana masa kallon wani bola gaja, ana masa kallon ba kowa ba ne ba. Kun gane? Amma kuma a gurin Allah mutum ne mai matsayi. To sai ranar nan za a tantance. An gane? Waɗansu malamai suka ce kafizatu rafi'a, abin da ake nufi za ta ƙasƙantar da duk wani ajabberi mai girman kai. Ranar nan Allah ta'ala zai ƙasƙantar da shi, ya nuna wa duniya ashe ba kowa ba ne. Rafi'a kuma za ta ɗaga matsayin duk wani mutum mai imani da ya yi bautar Allah, ya nemi sulhu da Ubangijinsa tun a rayuwarsa a nan a duniya. Wataƙila kana kallonsa mai shan wuya ne, talaka ne, da kyar ake samun kaza da kaza da kaza a gidansa. Kana nan ka nema wannan kallon, ashe a gurin Allah mai matsayi ne, idan ranar ta zo zai ɗaukaka. Ina fata an gane. A taƙaice dai, hafizatun aqwaman, za ta ƙasƙantar da waɗansu mutane kamar yadda kuma za ta ɗaukaka waɗansu mutane. An gane? Allahu akbar. Allah, muna roƙonka ka samu a cikin wanda za su ɗaukaka a wannan ranar. Ya Allah, kada ka sanya mu a cikin mutanen da za su ƙasƙanta a wannan ranar. Domin ko shakka babu, abin da duk fassarar da malamai suka yi a wannan gurin fassara ce ba ɗaya ba ba biyu ba, amma dai duk abin da take nunawa za ta ƙasƙanta masu ɗa'ar, za ta ɗaukaka masu ɗa'ar Allah ne, kuma za ta ƙasƙanta waɗanda suka kangare wa Allah. An gane? Allah ka ɗaukaka mu. Sai ya ce,
إذا رجت الأرض رجا.
Na'am.
وبست الجبال بسا. فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة.
To jika.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Na'am.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون.
Na'am.
أولئك المقربون.
To Ubangiji ta'ala ya ce, idza rujjatil ardu rajjan, yayin da ƙasa za ta girgiza girgiza. Kun gane?
Wannan ƙasar da kake gani, Ubangiji ta'ala zai ba ta izini ya ce ta girgiza. Kun gani? Shine ma'ana iza zulzilatil ardu zilzalaha. Yayin da ƙasa ta girgiza girgizarta. Menene abin da zai biyo baya? Idan ƙasa ta girgiza, me zai biyo baya? Wa akhrajatil ardu asqalaha. Ita ƙasar abin da duk aka zuzzuba mata na nauye-nauye na kaya. Yanzu duk mutumin da ya mutu, wa ake bai ajiya? Ƙasa ake bai ajiya. Aje a kwakwala a saka a jiki, yanzu ajiya ce aka bata, kuma nauyi ne aka zuba mata. Wancan ma ya mutu, ita za a bai. Wancan ma ya mutu, ita za a bai. Wancan ma ya mutu, ita za a bai. Kun gane maganar? Wannan kaya ne ake ta zuba mata, kuma nauyi ne ake ta jibga mata, kuma ajiya ce ake ta bata. To Allah, akwai ranar da Allah zai ce da ƙasar ta yi girgiza, duk abin da aka bata ajiya sai a ce ya fito. Sai ƙasar ta fito da shi gaba ɗaya, sai ki ga kawai mutane guri yana ta tsagewa, mutum yana ɓullowa. Can ma guri ya tsage, mutum ya bullo. Wani gurin ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba. Yanda kika san irin ɗan mahoniya ɗin nan, inda muna ta wani guri zai yi ƙofa a ƙasa, kawai sai kiga ɗan mahoniya yana fitowa. Kun gane? Ko kuma ɗan ƙadangaruwa. To yanda kika ga ƙasa tana tsagewa, wannan abin yana fitowa, to haka ƙasa za ta ci gaba da tsagewa, bayan Allah suna ta fitowa. Ka gane? Kun gane? To haka Ubangiji ta Allah ya ce mana idan ƙasa ta girgiza girgiza. Kun gane? Wa bassatil jibalu bathan. Duwatsu da kike gani gingima gingiman nan, to za su rididdige su zama, kun gane? Su zama gari kawai. Kun gane maganar? Shine ma'anar za su zama dakkan, su zama kaman gari abin shekewa. Laushi hakan nan za su yi kawai. Wannan ƙarfin na dutsantaka da Allah ta'ala ya ba su, ranar nan ya tafi, sun zama kaman ƙwayar dawa idan aka jika ta. In aka kai inji sai me? Ba sai su zama gari ba? To hakan nan Allah ce wa kanat haba'an fa kanat haba'an munbatha. Za su zamanto kaman sheƙaƙƙu waɗanda ba komai ba ne su abin akan abin da ya shafi nauyi ko ƙwari. An gane? Allah ta'ala ya ce a ran nan, kun ga ran nan? Allah ya ce wa kuntum azwajan salasa. Jama'ar duniyar nan gabaki ɗaya Allah zai tara su ya raba su sinfi uku. Kun gane? Allah zai raba duniya, mutanen duniya gaba ɗaya za su koma tsibi-tsibi uku, kala-kala kala uku, nau'i-nau'i nau'i uku. Yanzu abin da ya rage mu karanta nau'i ukun da kanki, sai ki tunani a wani nau'i kike. A cikin jama'a da za a kasa uku, a wani ɓangare kike? Allah ya ce mana wa kuntum azwajan salasa, za ku kasance nau'i nau'i na mutane na jama'u guda uku. Ba launi ake kallo ba, ba yare ake kallo ba, ba kabila ake kallo ba, ba gari ake kallo ba. A'a, halin da kika samu kanki ne zaki zama a cikin ɗaya daga cikin guda uku. Na ɗaya, Allah ta'ala ya ce fa ashabul maimana. Daga ciki akwai sinfi na farko, su ne ‘yan dama, ma'abota dama. Kun gane? Duk inda kika ji an yi zancen dama, albarka ce. Duk inda kika ji an yi zancen dama, aiki ne aka tsaya aka yi na neman lada da kusanci zuwa ga Allah. Allah ce ma ashabul maimana. Su waye ‘yan daman ne? Kun gane? Wannan tambaya ce ta a ƙarfafa miki maganar, ta a ƙarfafa miki abin. Kun gane? Ba wai amsa ake so ko ki bayar ko kuma a baki ba. Bal inna ma ana so a ce miki nau'i na farko dai su ne mutanen da za su samu kansu ‘yan dama. Ko su waye ‘yan daman nan? Kun gane? A wani guri Ubangiji ta'ala ce ba amma man utiya kitabahu bi yamini, amma wanda aka ba shi littafinsa a hannunsa na dama. Kun gane? Sai ce me? Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira.
Wannan kan zai sami hisabi, hisabi wanda yake mai sauƙi. Amma wanda aka ba shi littafi a hagu, to ko ba a baki labari ba ke, tunda aka ce na dama yayi sa'a, to kin san ku da hagu ta ɓaci. Ko ba ku gane ba ne? Allah ka samu a cikin wanda za a ba mu littafin mu da hannun dama. Sai Allah ya ce wa ashabul mash'ama, da kuma 'yan hagu. Kun gane? Ma ashabul mash'ama, suwaye 'yan hagu? Suwane ne za su samu kansu a cikin 'yan hagu? Kun ga an faɗi 'yan dama kuma an faɗi 'yan hagu. Kowa a nan yana fata ya samu kansa a cikin suwa? A cikin 'yan dama. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita dama akan hagu a kowane irin hagu. Ai wannan hannun na dama Allah ne ya halicce shi ko? Wannan ma na hagu Allah ne ya halicce shi ko? To amma sai manzon Allah ya nuna na dama shine mai albarka. Ta fuskar me? Ta fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana farawa da dama, duk abin da zai yi yana farawa da dama. Kun gane? Sannan kuma duk abin da zai karɓa yana karɓa da dama. Duk abin da zai bayar yana bayarwa da dama. Kun gane? Aisha ta ce manzon Allah sallam kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam damantawa yana burge shi. Kun gane? Fi tana'ulihi wa tarajjulihi, kai sai ta ce ma wa fi sha'anihi kullihi. Manzon Allah sallam yana fara da dama, ko taje kai zai yi, to yana fara taje ɓangaren dama. Ko farce zaki yanke, to ana fara yanke hannun dama. Kun gane? Ko takalmi zaki sa, ana fara sa kafar dama. Kun gane wannan? Duk wani abu da ya shafi alkhairi, to manzo Allah yana gabatar da dama. In zai shiga gida, yana fara saka kafar dama. In zai shiga daki, yana fara saka kafar dama. In zai shiga masallaci, yana fara saka kafar dama. In zai bayar, yana bayarwa da dama. In zai karɓa, yana karɓa da dama. Ku lura da wannan abu, ku masu ba da tarbiyya ne. Kar ki saki ki rinka miƙawa ɗanki abu, ya miƙo hannun hagu kuma ki bashi. Ba daidai ba ne ba. Ki nuna masa ba a karɓa da hannun hagu, tun yana ɗan mitsitsi ya koya, ya iya, ya saba. Ko kun gane? Duk abin da zaki bashi, in kika miƙa ma, in ya miƙo hagu kar ki bashi. Sai ki nuna sai ya miƙa dama. Kun gane? Ki nuna masa dama, kuma kar ki nuna mama wai duka hannayen ake miƙa. A'a, dama za ki nuna mar. Ko kun lura? Idan kuma shi zai miƙo miki, ya miƙo miki da hannun hagu, to ana so ki daka masa harara. Ki nuna masa cewa ba a bayarwa da hannun hagu. Ku masu tarbiyya ne. Duk mai bayarwa ya bayar da dama, duk mai karɓa ya karɓa da dama. Dan me? Daga ƙarshe Allah ya saka mu a cikin ahalin dama. Wani abu da zai baki mamaki, ko arna a kudu, idan wani arne zai sai abu a hannunki ko kuma ke zaki sayan mar, zai baki kuɗi ko zaki bashi, in kika sake kika miƙa min da hannun hagu, ran nan za ku yi faɗa. Ba sa yadda wallahi. Ba zai taɓa yadda ba ki miƙo ma kuɗi da hannun hagu ya karɓa, ko kuma shi ya miƙo miki da hannun hagu, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan fa Kiristoci ana gaya muku, waɗanda suke a addinin jabu, addinin coci, addinin shiririta, amma suna da tarbiyyar bayarwa da dama da karɓa da dama. Kun gane? Mu kuma sai yaro ya miƙo abu da hagu sai a karɓa, sai a ce wai ai yarinta ce. Kai wani yaron ma uwarsa tana ji tana kallo sai ya sa hannun hagu yana cin abinci da shi, wallahi sai ta ƙyale. Wai ka ai magana ya kuka. Kuka? Ko ba gane ba ne? Da yawan ku akwai waɗanda suke lalata tarbiyyar ƴaƴansu don saboda wai ka ai magana ya kuka. Ko ba gane ba ne? Wallahi ke Allah zai fara tambaya.
Kuma ran da za a je gaban Allah, in an mata tambaya me yasa ya karkace wajen aikata abin da ba daidai addinin musulunci ba, da ke zai yi reference, ya ce ke ce baki hana shi ba. Kun gani? Subhanallah. Da haka dai abin da yake ko mun kankanta yaro, in dai har ya kai matsayin yayi me ya zauna har ya miƙa hannu ya ci abinci, kuma ya ci gaba da ci da hannun hagu, kina kallonsa kuma ki ce ma komai ba, wannan akwai matsala a ciki. Baki sauke nauyin da Allah ya dora miki ba, kuma Allah zai tambaye ki. Ina fata an gane. Yanzu dai mun faɗi mutane biyu, ‘yan dama da zuwa da ‘yan hagu. To sai kuma as-sabiquna as-sabiqun was-sabiquna. Kun gane? Waɗanda suka riga ko suka tserewa kowa, su ne as-sabiquna, waɗanda suka tserewa kowa. Su sun fi ƙarfin ma a yi musu gida a can gida biyun nan, ko dama ko hagu. A'a, su 'yan daman ma sun wuce 'yan daman, sun tserewa 'yan damar. Wannan su ne kala na uku. Kuna ji ko? Allahu akbar. Waɗansu malamai suka ce a'a, da aka ce fa as-sabiquna ɗin nan, waɗanda suka riga, ba fa su kowa ba ne. Waɗannan as-sabiquna as-sabiquna din su ne waɗanda suke riga kowa zuwa masallaci. Salawatul kamsi, waɗanda suke riga kowa zuwa masallaci. Kai, Allahu akbar. Wallahi akwai wani bawan Allah da muka zauna da shi a Lagos. Kun gane? Wannan mutum ko da yaushe ina tunowa da irin himmarsa da irin ƙwazonsa, kuma duk ran da ya faɗo min a zuciya, ni ma ran nan sai na ƙara ƙaimi, na ƙara hanzari a wajen bautar Allah. In na yi la'akari da wannan bawan Allah, ba a wani zamani aka yi shi ba, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba. Yanzu yanzu nan muna waya da shi yana Lagos. Amma himma irin ta mutumin nan tana wa'azantar da ni. Kullum ta Allah idan ƙarfe 3 ta yi, ƙarfe 3 dare yake tafiya masallaci. Ƙarfe 3. Ba wata rana yake ɗauka a sati ba, bal kullum haka ne. Ƙarfe 3 yake tafiya masallaci. Ya je ya yi nafila ya gaji, ya yi karatun Alƙur'ani ya gaji, kafin ladan ma ya zo ya fara a salatu. Da Allah kun gane wannan magana? Wanda yake yin wannan abin dan Allah, ire-iren irin waɗannan mutanen su Allah ta'ala ya ce as-sabiquna. Wannan fasar ta yi. Kun gane? Kuma su waɗannan as-sabiquna din ba fa masu irin wannan ɗabi'ar da abin ya zama musu jini da tsoka, ba gajiya suke yi ba. Kun gane maganar? Gajiya ba sa gajiya. Kuma duk wanda yake yin abu dan Allah ba zai gaji ba. Kun gane? Amma wannan irin ɗosanan da muke yi, ɗosane, ko ba gane ba? In azumi ya zo, asham ɗin yau, gobe babu, jibi da akwai, gata babu. Wani kuma yana ji wai an fara sai an zo raka a ƙarshe wai sai je jona. Wai masu faida kenan. Ko kuma mutum sai ya tsaya ya zaɓi masallacin da aka fi da sauri. Mudahammatan, Allahu akbar, rabbana walakal hamdu, assalamu alaikum, Allahu akbar. Minti 5 an yi an gama sallah asham ɗin. Wai irin nan gurin ake nema. Shaf shaf. Wani lokacin nan za a zo za a yi sallah. Kafin a tada sallah ma wai sai ki ji matasan nan suna cewa da liman din wai shaf shaf. Ai maza, ai maza a gama su tafi su kama kara gadi. Ko ba gane ba ne? Duk wanda yake yin abu baya gajiya. Ina jin, ina tsammanin ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Tun daga shekarar da Muhammadu ya fara fitowa masallaci ya kiran sallar fari a salatu, ina jin a cikin kunna akwai wacce lokacin ba a fita ba. Haka kuka taso, kuka gan shi kuna yara, kuka gan shi kuna ƴan mata, aka yi muku aure kuka gan shi, domin shekarun da Muhammadu yake kiran sallar farko ya a salatu a nan garin ya fi shekarar 30. An yi lokacin da Muhammadu shine ladanin ladanai a nan garin.
Kun san me ma'anar ladanin ladanai? Sai ya kiran sallah, shi ma ladanin wancan masallacin zai farka. Tukuni ya maza ya fata fata fata, ya maza shi ma ya zo ya tasa a salatin a nasa masallacin, wancan ma yake ji yayi, wancan ma yake, amma wanda yake na farko shi Allah ne yake tafi, Muhammadu ne. Ko kun gane na magana? Haka zai zo da damuna, haka zai zo da sanyi, haka zai zo da ɗari, haka ko da wani irin yanayi Muhammadu bai taɓa makara dan wai gadansa ko katifarsa ta ɗauki hankalinsa yau gashi ne sai da safe ya farka, ba dai Muhammadu ba. Ina jin kun gane haka. Kai, wani kare da aka yi a nan layin sai da ya san Muhammadu. Kare ne. Duk mutumin da ya zo zai wuce ta layin nan zai taso masa ya kama hauhi ya kama bala'i. Amma yau da kullun sai da in karen nan ya daga kan ya gama Muhammadu ne ya koma. Kawai ya sani. Ko ba gani ba? Saboda me? In hauhin ma zai yi mana, shi dai ba zai fasa tafiya inda zaki ba, kullun sai ya wuce. Duk ruwa duk sanyi. Irin waɗannan su ake kira as-sabiqun as-sabiqun. Ko ba gane ba ne? A lokacin da lusarai suke munshari, su kuma lokacin nan suka tashi suke tunawa mutane Allah. Wane mutum? Ko ba gane ba ne? Allah ya datar da mu. Dan haka kaso na uku kenan su ne as-sabiqun as-sabiqun. Wannan fassarar da muka faɗa ta cewa as-sabiqun as-sabiqun su ne awwalin nasi rawahan ila salati, farkon mutanen da suke yin tafiya masallaci su gabatar da sallah. Sa'idu bin Jubair, kun gane, ya ce abin da ake nufi as-sabiquna ila tauba. Kun ji fassarar ta. Sa'idu bin Jubair ya ce su ne waɗanda suke riga mutane wajen tuba ga Allah. Jama'a, laifi kowa yana yi, amma wanda yake gwani a gurin Allah, wanda Allah yake karɓa, shine wanda in yi laifi yake riga mutane tuba. Allah ka yafe mana. Babu wani ɗan adam da baya laifi. Ko kun gane da can? Amma ɗan adam ɗin da yake karɓaɓɓe a gurin Allah shine wanda in yayi laifi yake duƙufa a gaban Ubangiji ya ce Allah na tuba, Allah ka yafe mu, ya Allah ka gafarta min zunubina. Yayi nadama a cikin zuciyarsa ya ce bai cancanci kamar ni in aikata kaza ba. To Allah ta'ala alhakin da ya rubuta masa sai ce ya yafe, tunda ya zo ya ce da Allah ya tuba. Ko kun gane wannan maganar? Da haka a wata fadar aka ce as-sabiquna as-sabiquna su ne waɗanda suke mubadara, yin hanzari idan sun aikata laifi su bai Allah haƙuri su tuba. Allah ka karɓi tubanmu. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka karɓi tubanmu. Komin yawan laifi Allah baya kallonsa, amma Allah abin da yake kallo lokacin da kake bashi haƙuri da gaske kake? In dai da gaske kake, Allah zai gafarta maka wannan zunuba. An gane? Allah ta'ala ka karɓi tubanmu. Jama'a, manzo Allah bashi da laifi, shi bashi da laifi, amma kuma a haka a bashi da laifi kowace rana sai ya tuba sau 70. Ko kun gane? Idan shi manzan Allah ya tuba sau 70 kowace rana, ya ce Allah ya yafe masa sau 70, to da ni da ke kamata ya ce mu ko muna tuba sau 70, sau 70, 70 sau 70. Allah mu linka sau 70 ba? Ko gane ba ne? Sannan wannan fassarar Sa'idu bin Jubair ko ya ce wanda suke gaggawa zuwa tubawa amalul birri da kuma ayyukan da'a, sai ya kafa dalili da faɗin Ubangiji ta'ala wasari'u ila magfiratin min rabbikum, wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Ku yi gaggawa, ku yi sauri zuwa neman gafarar Ubangijinku. Jama'a, duk abin da aka ce wannan aikin lada ne, to ki sauri ka a riga ki. In kika zama haka, duk aikin lada ba a riga ki, to sai ki shiga cikin as-sabiqun as-sabiqun. Da Allah kun gane maganar nan? Ki zama a cikin ƴan gaba-gaba wajen aikata duk wani aiki na da'a. Kun gane?
Kake zama a komai za a yi na duniyar nan ki zama wata akira. Akwai wata mata da muka yi karatu da ita, sai da aka sa mata suna muta'akira, haka sunanta. Yanzu nan inda 'yan ajinmu sun ji wannan magana da nake faɗa, to za su gane dawa nake, domin abin sai da ya zama sunanta ne muta'akira. Komai za a yi daga baya za ta zo. Kun gane? Idan za a zauna karatu, tana daga cikin wacce ita ce ƙarshen zuwa, sai kun yi rabi tukuna ta zo. In jarabawa, ko kin dai san muhimmancin jarabawa a gurin ɗalibi, to wala ko jarabawa za a yi sai kun yi rabi tukuna ganta. Wani lokacin tana shigowa sai ake ci da dariya. Kun gane? Saboda tsabar an ga wani abu da ya saɓawa al'adar ma ɗalibi. Duk makarar ɗalibi a jarabawa baya makara, amma ita a jarabawa ma makara take. Da haka muka sa mata suna muta'akira. Kun gane? To karki saki ki zama muta'akira. A zuwa makaranta muta'akira, a zuwa wa'azi muta'akira, a bada sadaka muta'akira, a sallar asham muta'akira, a sallar tahajjudi muta'akira. A'a, ko ba gane bane? Kin samu matsala. Ba za ki taɓa samun kanki a cikin as-sabiqun as-sabiqun ba. Allah ka yadda mu shiga cikin as-sabiqun as-sabiqun. To a taƙaice dai fassarorin suna da yawa na malamai akan suwaye as-sabiqun as-sabiqun, amma dai daga ƙarshe Allah ta'ala ya ce mana waɗannan as-sabiquna as-sabiquna din ula'ikal muqarrabuna. Allahu akbar. Allah ya ce mana waɗannan su ne makusanta Allah. Idan an je taron alkiyama suna daga cikin makusantan Allah. An gane? Su ma waɗancan ashabul yamini makusantan Allah ne, amma as-sabiquna as-sabiquna sun fi su kusa. Kun gane zancen? Waɗansu malaman suka ce su ne ma waɗanda za a yi musu, za su shiga aljanna ɗin, su ba za a yi musu wani hisabi ba. Hisabi ma ba za a yi musu ba, sun wuce nan. Kun gane? A taƙaice Ubangiji ta ce mana ula'ika, waɗannan mutane su ne muƙarrabun, makusantan Allah. An gane? Ina jin anan kaɗaya ko? To mu je karatu.
في جنات النعيم.
Na'am.
ثلة من الأولين. وقليل من الآخرين.
Allah ta'ala ya ce waɗannan almuqarrabuna, makusanta Allah ko? Allah ya ce fi jannatin na'im, za su samu kansu a cikin aljanna ta ni'ima. Allah zai zuba su a cikin aljanna. Duk zancen nan da muke meye ƙarshen sa? Ba aljanna muke so ba? Ko ba gane bane? Allah ta'ala ya ce mana sullatun minal awwalin, jama'a ne da yawa daga cikin al'ummul madiya, al'ummatan da suka wuce. Kun gani? Jama'u ne da yawa a cikin al'ummatan da suka wuce waɗanda Allah zai buɗe musu aljanna ya ce su shiga. Hankalinku kwance, ku ni'imtu da ni'imar da Allah ya zube a aljanna. An gane? Amma in aka ce miki wannan kaso gaba ɗaya da muka faɗa su waye? Kun gane? Ma'ana ashabul yamini da kuma as-sabiquna sabiquna, waɗanda suke Allah ya canme su ya ce muqarrabuna, makusanta Allah ne. To sai kaman tambaya aka ce to su waye za su gamu da wannan sa'a? Ya Allah, su waye za su gamu da wannan gamdakatar? To in baki san su waye ba, sullatun minal awwalin, wasu jama'a ne masu yawan gaske daga cikin al'ummatan farko. Kun gane? Al'ummatan farko ɗin nan sun haɗa da wanda suka yi wa annabin Allah Musa biyayya, da wanda suka bi annabi Isa, da wanda suka bi duk sauran annabawan nan wanda suka yi biyayya gare su gaba ɗaya za a tattare su, da wanda suka bi annabi Muhammad sau da ƙafa, za a tattare su a samar da mai sullatu min al-awwali. Waɗansu kuma suka ce a'a, duk annabawan farko ɗin su ne za a ambata da wannan sullatu min al-awwali. To mu kuma al'umma annabi Muhammad gaba ɗayan mu wanda muka yi biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tune mu ne zamu zama wa qalilun min al-akhirin, yan kaɗan daga cikin al'umma ƙarshe.
Sullatun min al-awwalin, ai annabawan suna da yawa waɗanda suka yi biyayya gare su, so ba wanda suka yi musu wulakanci ba. To kuma da kaɗan daga cikin al'umma ƙarshe, al'umma annabi Muhammadu, in ka lissafa mutanen duniya duka, kun gane, in kuka lissafa mutanen duniya gaba ɗaya, to musulmai a cikinsu ba su wuce 30, ba su wuce 15 a cikin 100 ba. Kun gane? Kun ga a al'ummar ƙarshe ɗin, to sun zama waɗanda za su tafi aljanna ‘yan kaɗan ne. Ki ɗauka ‘yan addinin coci, ‘yan addinin Yahudu, ‘yan addinin Buda, ‘yan addinin wane ne, ga sunan kwarankwacamai a duniyar nan ba adadi. Su suka ɗebe wajen 85 a cikin al'ummar da suke a duniya a yanzu. Musulmai ba su wuce 15 ba. Kun gane maganar? Da haka sai Allah ya ce wa qalilun min al-akhirin, da ‘yan kaɗan daga cikin mutanen ƙarshe. ‘Yan kaɗan waɗanda suka yi biyayya ga manzon Allah, su ne za su samu kansu a cikin al-muqarrabuna. Su ne za su samu kansu a cikin aljanna wacce take ta ni'ima. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce me?
على سرر مردونة.
Mawduna.
على سرر موضونة.
Na'am.
متكئين عليها متقابلين.
Allah ta'ala ya ce waɗannan almuqarrabuna waɗanda Allah zai zuba su a cikin aljanna, as-sabiquna ila aljannati, an gane, to za su samu kansu ala sururin, akan waɗansu gadaje. Kun ji? Allah zai saka su a cikin mai a aljanna. A aljanna din za su samu kansu a ina? Akan waɗansu gadaje, an gane, mauduna, waɗanda aka tsara su. Kun gane? Idan suka hau kan wannan gadajen, waɗanda gadajen an tsara su ne don hutawa, don kwanciyar hankali da zaman ƙasaita. Kun gane? Allah ce muttaki'ina alaiha, sun gida kai, kamar yadda aka faɗa a can farko. Kuma muttaki'ina alaiha, sun gida kai, kuma mutaqabilina, suna fuskantar junansu. Wannan ya gida yana kallon wancan, shi ma ya gida yana kallon wannan. Wannan shine zama na kasaita. Mutaqabilin, suna kallon junansu, suna fuskantar junansu, suna daura da junansu. An gane? Ku tsaya ku ji wani abin daɗin kuwa. Karanta aya gaba ko ka karanta?
يطوف عليهم ولدان مخلدون. بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Na'am.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Je ka dai.
وفاكهة مما يتخيرون.
Ƙara dai.
ولحم طير مما يشتهون.
Je ka dai.
وحور عين. كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Je ka dai.
جزاء بما كانوا يعملون.
Allahu akbar. Ubangiji ta'ala ya ce bayan sun kasance a kishingiɗe akan gadaje na alfarma, suna zama na ƙasaita, suna fuskantar junansu. Allah sai ya ce a wannan halin kuma ya tsufu alaihim wuldanun mukalladu, kuma waɗansu ‘yan ‘ya'ya, waɗansu ‘yan yara suna zagaya su. Ko kun gane? Wai waɗannan ‘yan ‘ya'ya da suke ɗan dagwai-dagwai ɗin nan a gabanmu, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Ke a nan a duniya wani lokaci sai ki ce sun dame ki ma, kai ku tafi makaranta, in kuna nan mutum ba zai huta ba. A'a, Allah ya ambaci na aljanna a matsayin abin daɗi ne, abin ado ne. Kuma ke ɗin ma a nan ɗin da kike korar su da wannan surutun da kare gaɗi da suke miki, da kuma a ce bakki da 'ya'yan, wanne ne jin daɗi? Eh, gwara surutun in ma me zai miki da a ce kwata-kwata bakki su. Ko kun gane? Mana Zaman 'ya'ya a cikin gida 'yan ƙanana ƙanana wani ɗaya ne daga cikin jin daɗi, haka Allah ya lissafa mana. Jin daɗi ne. Shi yasa sai Allah ya ce kuma su ɗin wa'ancan mukalladuna dawama za su yi haka, ba girma za su yi ba. Haka za su ta zama a ƙananinsu. Ai wani ɗan yana nan yana ƙaramin yaro, kina ta mai rawa, kina ta menene, kina meye, ki ake shi ya je ya dawo, wata ran ya miki abin dariya ki bushe da dariya, kuma da ya girma kuma sai ya zama annoba. Allah, akwai ɗan da lokacin da yake yaro ana nan ana shauƙinsa, ana son sa, ana maraba da shi, amma da ya girma shikenan sai ya zama tsiya. Ko ku gane ba ne? Ya jawo wannan, wata ran ya sa ki kuka, wata ran ya sa ki menene, wata ran ya sa ki zuwa gurin 'yan sanda, wata ran gashi nan dai haka. Ko ba gane ba? To su waɗannan sai Allah ya ce mana dawwama za su yi haka, ba za su girma ba. Yarintar tasu ce Allah ya yi ado da ita. Da Allah kun gane? Za su rinka zagayawa a tsakankanin iyayensu ko a tsakankanin waɗanda Allah ta'ala ya hore wa su. Kun gane? Bi akawabin da waɗansu kofuna. An gane? Waɗansu kofuna hakan nan. A ina jin wannan kalmar a Hausa ɗin ma dai a Larabcin aka sato. Saboda a Larabci ana cewa ku, kun gane? Ku ba. To kuma a Hausa ana cewa kofi. Duk kalmar ce. To ku jam'insa shine akwa, kofuna. Ina fata an gane. Sannan wa abarik. Kun gane? Menene abarik? Wani abu mai kyalkyali. Kun gane? Kyalkyali na ado. Ma'ana kofunan an yi su da wani abu wanda yake mai kyalkyali. Ina jin anan a duniya ma ana yin kofuna ai masu kyalli. Ko kun gane? To hakan nan. Sannan wa kasin da waɗansu tasoshi min ma'in waɗanda Allah ya cika su da ruwan giya. Na ce muku akwai ruwan giya a can gurin a aljanna wacce in aka shata mutum sai ji wata sabuwar rayuwa, wata sabuwar ni'ima, wata sabuwar nutsuwa. Ta fi komai daɗi a kayan shaye-shayen aljanna. An gane? Allah ta'ala sai ce mana la yasaddauna anha. Idan suka shata ba sa ciwon kai. Ɗaya daga cikin abin da giyar duniya take sawa ciwon kai. Kun gane? Da mutum ya shawo ta sai tambele, sai ciwon kai. To ita waccan ba ta sa ciwon kai. Wala yunzifuna, kuma ba sa sililin zance a dalilin sun shata. An gane? Allah ta'ala ce bayan wannan fa ana lissafa mana abubuwa na aljanna na jin daɗi. Ya ce wa fakihatin, da kayan marmari, mimma ya takhayyarun, daga abin da suka zaɓa, da kanka za ka zaɓi abin da kake so a aljanna. Kun gane? A nan duniya ya iya zamantowa ni ina son kanya amma gona ta ɗorawa ce. Kun ga ba wacce na zaɓa ba ce. Amma a can wanda kake so shi za ka samu. Mimma ya takhayyaruna, malam ya ce ai ma ya sha'una, abin da suke so shine Allah ta'ala zai azurta su da shi. Bayan nan fa wala mu tsairin, Allah ya ce da naman tsuntsu. Allahu akbar. Naman tsuntsu jama'a. In aka ce naman tsuntsu ana nufin duka dangin kaji ba. Kaza tsuntsu ce, zabuwa, alade, tattabara, wane ne, duka ga sunan waɗannan naman tsuntsu ne. Ku duba ku gani, ko mutum cewa aka ya daina cin, aka je likita ya ce mai ya daina cin nama. A nan a duniya fa muke ake miki zance. Allah yana kwatanta miki cewa abu ne na daban. Ko ce aka mutum ya daina cin nama, za ki ji cewa aka ya daina cin jan nama na dabobi da na shanu kenan. Amma ba a yi wa mutum doka a ce ya daina cin naman tsuntsu, naman kaza kenan. Kun gane? Saboda shi baya sa ciwon ƙafafu, baya sa mutum ya tara ƙiba. Kun gane? Amma In dai mutum yana jibgan naman sa, ya sa a gaba, ya ɗirka yau, ya ɗirka gobe, duk ramara masa sai ya zama ƙato. Akwai wani mutum da muke zaune da shi a Lagos, kullum sai ya gama cin komai. Kun gani? An gama komai za ta a kwanta, zai je siyo nama na 5,000 ya cinye. Kun gani? Ya dinga ɗirka sai ya ciya ma karo ya bayar da sauran. Amma Allah ina ga miki in yana tafiya da kika san irin saɗin nan an turka za a kai kasuwa, haka za ki ga wannan kafa anan, wannan kafa anan, yana tafiya haka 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 haka. Wallahi yadda kika san ki ɗau hoto. Ko ba gane bane? Ga abun yana bayyana a jikinsa, ya sa masa ai wannan irin kiba ai cuta ce. Ko ta aka jama'a ku yi ta kanku, shi yana daga cikin wanda ba zai iya gudu ba. Wallahi ba zai iya gudu, sai dai a kama. Amma kullun ƙara jibga yake, saboda kuɗi ne ya samu a gurin bakawai. Haka aka taso ba a san daɗi ba, sai aka je kuma inda kawai ga kuɗi na sai yanda ya. Saboda haka kawai cin da yake yi zaki ga alamar wannan an taso a wuya, yanzu kuma daɗi ya samu. Wallahi in ya fara jibgan nama, ina ga miki Allah sai ya kawo mashafa turare. Kuma ba wani exercise, ba wata tafiya, ba wani motsa jiki, kuma ya je kwanta kuma. Dole a tara nama. To naman kaza yana cikin abin da baya tara wa mutum nama, musamman in ba irin na zamanin da yake ci ba. Kaza yake ci irin namu na gargajiya, irin namu kajin na gargajiya, irin wannan tokin nan da ake siyo wani abinci na musamman a zo a zuba musu. Wuni tunkurci suke, kwana tunkurci suke. A sati 6 za a yi kaza, wannan ba kaza ba ce. A sati 6 a yi kaza, kuma ki ganta ɗirkekiya tana tafi da kyar. Wallahi wani abu ne kawai aka cusa a ciki ya mai da ita kazar. Saboda haka ke ma kina cusa a jikinki yau, gobe, jibi, za ki ga kin fara yin waɗansu wani kumatu, ke ba sayi ba. Hakan nan dai. Da aka lamu tsairin, naman tsuntsu yana daga cikin nama mai daraja, mimma yashtahun, Allah ya ce daga cikin abin da suke sha'awa. An gane? To ku ji yanda Ubangiji ta'ala ya maimaita mana wannan ayar da zan karanta. Wa hurin inu, kun ji? Da matan hurul in. Wannan hurul in din, in ba ku manta ba, a surar da ta wuce mun karanta sau biyu, kuma yanzu gashi Allah ya sake maimaita mana su, saboda suna daga cikin fitaccen abin daɗin da Allah ya ajiye aljanna. Kun gane? Allah ya ce ka amsalin lu'lu'il maknun. Su fa hurul in din na aljanna, yanda kika san lu'lu'i wanda shi ma aka yi masa wani ƙwanso, aka yi masa wata kwantena aka saka shi a ciki, sai an ɓare kwantena za a same shi. To haka matan aljanna suke. In kika gansu kaman ƙura bata taɓa taɓa su ba. Ko kun gane? Ƙura bata taɓa taɓa su ba, haka zaki gansu. Kun gane? A wanke tas, a zane tsaf. Kun gane? Ba ƙura, babu wani abu da ake kira kaushi a jikinsu, ballantana faso. Tabdi. Ko ba gane ba ne? Ɗaya daga cikin abin da yake damun matan duniyar nan, ko tana da kyau in ba ta yi tsafta ba, sai ga an nemi kyan a rasa. Kun gane? Dole sai ta dage, dole sai kana tsawa a rinka wanka, a rinka wanka. Tukunna za ka rinka ɗan samunta da dama dama. In ba haka ba, mai kyan ma sai ta koma mara kyau. Ko ba gane ba ne? Eh. Allah ta'ala ce duka waɗannan abubuwan da muka lissafa, Allah ya tanade su, ya zube a aljanna jaza'an, domin sakamako, bima kanu ya'malun, na abin da suka kasance suna aikatawa. Sakamakon abin da suka yi na aiki, to Allah ta'ala yake tanadar musu waɗannan abubuwan a gidan aljanna. Allah ka ba mu ikon mu aikin kirki. Allah ka ba mu ikon mu aikin kirki. Kowa da kuka gani Yana son abu mai kyau, yana son abu mai daraja, yana son abin daɗi. Dan Allah ya san zuciyarmu tana son daɗi. Dan haka yake ba mu labari ya tanadi ababen daɗi fa a wancan gidan. Amma ga wanda ya tsaya ya maɗa. Ko kin tsaya kin yi ɗa'a ɗin, ko baki tsaya kin yi ba, to yanzu dai matsalar take ce. Allah baya ba da aljanna sa kayan daɗin nan duk da muke zance baya ba da su sai ga wanda ya tsaya ya aikin Allah, ya aikin kirki, ya biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gani? Karanta aya gaba. Anan
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما. إلا قيلا سلاما سلاما.
Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan. Allahu akbar. In aka shiga aljanna, ‘yan aljanna la yas da wannan kunnen nasu, la yasma'una fiha lagwan. Ba a jin wani yasasshen zance a aljanna. Ba a shar, ba gulma, ba tsugudidi, ba kilbibi, ba kankamba, ba kaiwa da kawowa. Kun gane? Duka wannan abubuwan da zaki je tayan miki da hankali, ko ki ɓata sunan wani ko wata ta ɓata sunanki, ko ki zagi wata ko wata ta zage ki, ko ki aibata wata ko wata ta aibata ki, duka a aljanna babu. Kun gani? Babu lagau. Lagau shine duk wata magana wacce ba ta da daɗi, ba ta da fa'ida. Wala ta asima ko zage-zage, duka babu. Illa ƙilan, duk abin da zaka ji a aljanna baya wuce salaman salaman. Kun gani? Sai kalma ta aminci kawai abin da zaki rinka ji kenan. Salamu alaikum, can ma salamu alaikum, salamu alaikum, can ma salamu alaikum. Abin da zaki ta ji a aljanna kenan, kawai suna yi wa junansu sallama. Waɗansu malaman suka ce a ba wai sallama ce ta ko za a shiga gida ko za mu kiliya ba, a'a, su ƴan aljanna zancen su kawai kowa abin da yake yi wa kowa fatan alkhairi, fatan alkhairi. Kai, wannan gari da daɗin zama yake. Kuma gane bane? Yanzu yana daga cikin annobar da ta same mu a wannan zamanin. Ku kasa kunne ku ji sosai. Duk unguwar da kika je kika sami yara kamar waɗannan, za ki ji ana irin wani zagi irin na 'yan daba. Da sai 'yan daba suke yin sa. Kun gane? Amma yanzu 'yan matsa matsan yara za ki ji suna musayar wannan zagin a cikin unguwanni. Abu kazan uwarka, shi ma wannan din yana ramawa. Wani lokaci sai an ambato uwar. Kun gane? Wani lokacin sai an ambato uban. Duka wannan yana daga cikin rashin daɗin zaman wannan duniyar. Kuma duniyar ma musamman in ga maka a irin karkarar nan tamu, abin ya ɓaci wallahi. Kuna kallo ƴaƴanku sun zama jakadan yaɗa a shari'a. Wallahi tallahi. Da manyansu da ƙanana. Yaron tun yana ɗan mitsitsi kamar wannan yake buɗan baki da abin, sai uwar ta kasa taka ma birki, uban ya kasa taka ma birki. Kuma kin san tsayar inda take, in ke nan ne gidanki, kin takawa ƴaƴanki birki ba sa irin wannan zagin, to kuma za su je su ɗosana a gurin nan gidan. Ƴaƴan nan gidan za su ɗosani iya a shari'a a gurin ƴaƴan can gidan. Haka ake. Ko ba gane bane? Dan haka magana ta Allah, zamantakewar nan kawai ba ta da daɗi. Waɗansu kuma iyayen ne ma suke sakinta a gaban ƴaƴan, da haka ƴaƴan sun koya, sun kwaikwaya, sun iya. Ko ba gane ba? Kuma in aka ce kai ka damu da abin kana so ka ba da tarbiyya, kuma ka gamu da gagarumin rashin tara a gurin iyayen. Yawan aka ce wane a unguwa duk abin da ya gani ba daidai ba magana yake yi, to yanzu ƴaƴan unguwa za su tare su tsane. Kun gani? Wallahi in kika je garin Yarbawa, kun gane? Idan ka zo wucewa kawai za ka yi, sai ka ga yaro yayi ba daidai ba, ka riƙe hannunsa, ka ɗauki bulala ka tsutsula masa. Idan uwarsa ta hango ka, to kan ka bar unguwar sai ta yi ƙoƙari ta fito ta zo har inda kake ta durƙusa ta gode maka. Wallahi Yarbawa suna da wannan abu. In ka zane ɗanta, sai ta yi maza ta fito ta zo ta durƙusa ta ce maka ta gode. Wallahi Yarbawa haka suke yi. Ko ba gane ba? Amma kuwa ga kuke yi dabdi sai gidan mai unguwa.
Wallahi da ka zane yaro sai gidan mai unguwa. Ko ba ku gane bane? Gaskiya wannan abun ya ɓaci wallahi. Allah ka kiyaye mana. Da haka illa kilan salaman salama ko? Sai dai cewa salam salam a cikin aljanna, abin da ake ta faɗa kenan kawai. Ba zagi, ba aibatawa, ba wulakantawa, ba ashariya. Kun gane? Ba maguzanci. Dan wannan ashariya dukkanin ta maguzanci ce wallahi. Allah ka kiyaye mana. Da haka jama'a, gidan aljanna gaskiya da daɗin zama yake. Allah ka kai mu wannan garin. Allah ka ba mu ikon mu aiki da abin da zai kai mu aljanna. Ya Allah, abin da zai nisanta mu da aljanna, Allah muna roƙonka, Allah ka raba mu da wannan abu. An gane? Ina ganin anan gurin zamu tsaya. Aya ta 27 akan ta zamu tashi gobe. Tare da fatan alkhairi ga kowa ga kowa, Allah ta'ala ya saka mu aljanna. Allah muna roƙonka, Allah ka saka mu aljanna. Allah muna roƙonka, Allah ka saka mu aljanna. Allah muna roƙonka ka saka mu aljanna. Saboda aljanna mata ce duk wanda yake yawan roƙonta za ta ce da Allah ka kawo cikina. Kun gane? Da haka Allahumma adkhilna aljannata ma'al abrar. Allahumma adkhilna aljannata ma'al abrar. Allahumma adkhilna aljannata ma'al abrar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hadi ya salam. Ina ganin za a karanta tambayoyi, sai a dan saurari tambayoyi din in ya so, daga nan kuma mu karkare. Bismillah. Na'am.